Darajar Allah ma ba san matsayin shi ba ake magana annabi. Wai ku manta ne? Yau shekara nawa suka fito suna waƙa a nan Najeriya? Allahu la ilaha illallahu, Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, gaida Shehu Barhama. Ƙarya nake yi? Ba ku taɓa ji ba? Suwa suka yi wannan waƙar? Duk wanda ya taɓa ji ya ce Allahu akbar. To suka ce Barhama shine Allahu la ilaha illallah, shine lam yalid, shine lam yulad. In baka gane ba, suka fassara suka ce shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Yo, wanda ya ɗauki siffar Allah ya ba shehun sau shine ya san darajar annabi. Wai da rashin kunya, wai har yanzu yana magana an yi su'ul adabi wa janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya wa Allah wannan rashin mutunci. Shehu kai kaɗai na sani tun da kai ka nuna ni, she duk abin da zani yau shehu kai ka sanya ni, shehu kai ka ƙagi halittar cikin jikina ni, shehu kai ka hura rai don in gane kai ɗai ne. A ƙida sa ya halice shi? Wa ya hura masa rai? Wai wannan shine ya san matsayin annabi? Shehu kai ka sanya tagwaye cikin uwa kenan, in ka so su zan mata shehu kai kake wannan, in ka so zaman su maza tun azal kake wannan, ko ku yadda ko ma ku ƙida da yanzu duk shi ne. Wai shehu ne ya sa tagwaye a cikin cikin uwa, in mata ka ta ɗau ciki aikin shehu ne. Idan 'ya'yan suka zama 'ya'ya maza, shehu ne mai da su 'ya'ya maza. In matarka ta haifi 'ya'ya mata, shehu ne. Da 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 yanzu kenan har annabawa ma duk shehu ne, tunda da da yanzu duka shine aiki, shine ke sa 'ya'yan a cikin jiragen. Da Allah wannan sifa waye? Waye Allahu la ilaha illallah? Karanta mana ayi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wane ne lam yalid wa lam yulad?
قل هو الله أحد.
Aha.
الله الصمد.
Aha.
لم يلد ولم يولد.
Aha.
ولم يكن له كفوا أحد.
Allah rama, wake ba da haihuwar ‘ya'ya maza ko ‘ya'ya mata, Allah ne ko shehu?
لله ملك السماوات والأرض.
Ya yake?
يخلق ما يشاء.
Aha.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Sai ce me?
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Aha.
ويجعل من يشاء عقيما.
Aha.
إنه عليم قدير.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ayyukan da suka ce Barhama ne yake yi, shi yake ko Allah ne ke yi? Allah ya ce ya kulqu ma ya sha'u, shi ke halitta abin da ya ga dama. Ya habu liman ya sha'u inasan, in ya ga dama ya baka yaya mata. Allah ne ke yi. Su kuma suka ce in ya so su zan mata, shehu shi yake wannan. Wai habu liman ya sha'u zukuru, ke ba da yaya maza? Suka ce in ya so zaman su maza tun azal yake wannan, aikin shehu ne ba aikin Allah ba. To ka gaya mun wani irin rashin mutunci ne za ka yi wa Allah fiye da wannan? Ku gaya mun. Manzan Allah ya zo ya gama rayuwar tauhidi, ka zo ka dulmiye mutane cikin wannan shirka, wani rashin mutunci ne za ka yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya kai wannan? Wannan mun ɗauka ta wuce, sai ga wata waƙa ta sake fitowa. Ta ci ta gyare Barhama ne ubangijin kowa, ta ci ta gyare Barhama ne uban ni dai banda ne. Allah rama kai ba Shatima, Allah rama.
DG kai ba ku ba. A dafa Najeriya. Wai har na juna cewa ni abin da ya fita da mu hankali da ya ce ko manzan Allah sallallahu, wai annabi za a ce wa ko, wai annabi da ya ce ma annabi ko, watan da ahli sunna ne ya faɗi maganar, wai kalmar ko da ya faɗa ita ma tana iya sa a ruguzo da duniya. Amma yanzu wanda ya ce Barhama shine ubangijin kowa, wannan duniya kalau za ta zauna. Shi wannan kazamin da ke wannan surutun ba mu ji motsinsa ba a lokaci. Wannan ta zo mun ɗauka ta wuce, sai ga wata ta sake fitowa. Ni dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama nake bauta wa, dan shi ya halittan shi ne ke bani abin da nake so, ba zan ki faɗi ba, ni dai Barhama. Oh, duk kun manta da, amma yanzu kun tuno. Duk masu wannan shegantakar yanzu suna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. ‘Yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka, inda a wannan zama nake so in gabatar da nasiha zuwa ga shehuna, malamina, shugabana a fagen da'awa, shine a Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Na so yin wannan nasiha saboda wani dalili takaitacce kamar yadda 'yan uwa za su ji. Babu shakka Kabiru Gombe sanannen malami ne da ake cewa al-ma'ruf la yu'arraf. Yani baya buƙatar in tsaya in yi bayanin wane ne shi. Shahararren mai da'awa ne wanda Allah ya sa albarka a da'awarsa, jarumi a fagen da'awar, zaƙaƙuri mai fasahar gaske, mufassir kuma khatib kuma gwani a fagen da'awa ɗin ta kowane ɓangare. Sannan ne ba a ƙasa ɗaya ba, ba a biyu ba, bal duk ƙasashen Afirka, kai bal duk inda ake magana da Hausa, har ma inda ba a magana da Hausan, da'awar wannan bawan Allah ta je. Don haka Allah ya albarkaci rayuwarsa ya kuma sa mata albarka. Wannan bawan Allah, Allah ta'ala ya ba shi nasara wajen iya isar da saƙo zuwa ga al'umma, wanda da za ka tambayi kowane irin ɗan bida'a, ka ce masa a malaman Najeriya, malaman da suke da'awar sunna a Najeriya, inda ɗan bida'a ne, sawa'un ɗan faida ne ko ɗan shi'a ko ma wace irin ƙadabara yake yi da sunan addini, mai da'awar malinta kuma bai kai malam ɗin ba, mai son a ce shi ne wane kuma bai kai wanan ba, duk inda ka samu irin waɗannan ka ce musu a malaman sunna wa suka fi tsana, a malaman izala wa ka fi tsana, in Allah da zai ce maka Kabiru Gombe shi ya fi tsana. Ba dan kuma ba, shi ya fi takurawa bida'a, shi ya fi tona mata asiri, kuma shi ne baya yin wani kunge-kunge, yake fitowa ya faɗi bid'ar ya la'ance ta tsirara. Babu shakka abin a yaba masa ne, abin a yi masa murna ne, halin kasancewarsa Allah ya bashi wannan nasarar a fagen da'awa. To amma duka wannan, tunda ɗan adam ne, mutum ne, baya hanawa ya yi wani ɗan kuskuren da watakila za a yi masa nasiha ko jan hankali. Wataƙila ka ce ni kuma awa har zan yi wa Kabiru Gombe nasiha ko jan hankali? Ba ni za ka kalla ba, abin da zan faɗa za ka kalla. Fanzur li zakal qawli la lil qa'ili, al haqqu maqbulun walau min jahili.
Saboda haka nasihar da nake so in yi wa malamina kuma babana a fagen da'awa ita ce, gaskiya Malam Kabiru Gombe yana da ƙoƙarin yin raha a wajen isar da saƙonsa. Ban ce yin raha ɗin kuskure ba ne ko laifi ba ne, amma dai yin amfani da usulubin raha ɗin a kowane topic, gaskiya wannan shine kuskuren. Akwai inda za ka yi fara'a, su kansa masu sauraron ka, ka cusa musu wani nishaɗi na musamman, amma fa akwai inda ake buƙatar, akwai topic ɗin da in ka ɗauke shi ake so a ganka a fusace, ake so a ji maganar taka da zafi-zafi da gwaɓi-gwaɓi, kana isar da saƙon wuta-wuta, domin topic ɗin yana da munasaba da wannan. Babu shakka daga ni har Malam Kabir Gombe har kowane mai da'awa na sunna, abin da yake ƙoƙari a kowane fage a ce kwaikwayar manzon Allah yake. To ya tabbata a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin wa'azi da salo ɗaya. Kullum a cikin ɓacin rai? A'a. Kullum a cikin murna da annishuwa? A'a. Wataran linan, wataran shidda. Allah ji kanshi Alfazazi haka ya ce, fasasa bi zakal kalka linan wa shiddatan. Linan wa shiddatan. Imam Nawawi ya kawo a cikin sharhin sana Sahihu Muslim, yayin da yake magana akan salon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bi wajen da'awa. Yace yana kaurara, yana zafafawa a yayin huɗubarsa, wa yarfa'u sautahu, yana ɗaga sautinsa, sannan wa yajizu kalamahu, yana taƙaita zancensa, wa yakunu mutabiqan lil fasl allazi yatakallamu fihi. Maganar wannan shine muhalli shahidin da nake so nuna mana. Maganar tana dacewa da inda yake so ko topic ɗin da yake tattaunawa. Min targibin wa tarhibin. Idan kwaɗaitarwa yake yi, salon daban yake. Idan tsoratarwa yake yi, salon daban yake. Bai kamata ba a lokacin da kake tattauna wata mas'ala mai haɗarin gaske wacce ta shafi tauhidi, ana yi wa Allah kishiya, ana kiraranta wani mutum ana cewa shi ne ya yi halitta. A lokacin da kake hakaitar da wannan, kake yi wa mutane inzari akan haɗarin wannan, kuma a ce a daidai wannan lokacin kana yi kana dariya ko da wani abu da ya kama da rawa ko wani abu da ya kama da nishaɗi. Gaskiya a irin wannan so ake a ganka da zafi-zafi, maganarka da gwaɓi-gwaɓi da wuta-wuta a cikinta, domin haɗari ne kake gaya wa mutane su kiyayi kaza, su kiyayi kaza. Wannan ba babin ai dariya ba ne. Dan haka ya ce, la'alla wa la'alla ishtidad kana inda inzarihi min amrin azim. Yace tsanantawar tana kasancewa ne a lokacin da yake yin gargaɗi, yake yin jan kunne akan wani abu babba mai haɗari. Wani abu babba mai haɗari. Duk wani abu da zaka tattauna, wani abu babba mai haɗari a wa'azi kaf, babu topic ɗin da zaka tattauna shi wanda tattaunawar wani abu kake tattaunawa babba mai haɗari, to babu wanda ya fi shirka. A lokacin da ake kirawa Allah abokin tarayya, ake kiran wani mutum baƙi ɗan uwana, banda baƙin gajiyayye ɗan uwana, banda gajiyayyen mai buƙata a wajen Allah, ake kiraran tashi ana cewa shi ɗin kansa Allah ne, kuma a wannan lokacin ne za ka rinƙa yin wannan wa'azin kana yin dariya. Gaskiya salon bai ba, gaskiya usulubin bai ba. Allah ya ba mu labari ya ce, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu haddan. Duka menene ya faru? An da'aw lirrahmani waladan. Su fa wannan Ɗa suka kira ga Allah, amma sama ta kusa ta kekkece ta faɗo, ƙasa ta kusa ta tsatsage, duwatsu suka kusa su tarwatse saboda an ce da Allah yana da ɗa. To kai kuma abin da kake faɗa haɗarinsa ya fi an ce da Allah yana da ɗa ne. Wani mutum aka kira aka ce duniyar ma ta Allah gaba ɗaya ya halicce ta. Wannan abin a ganka kana hawaye ne a lokacin da kake faɗa dan an yi wa Allah wulaƙanci. A ganka kana deliverin ɗin wannan wa'azin, kana isar da wannan saƙon, kana hawaye saboda an ciwo Allah mutunci, kuma haka rinka kwaikwayon rawar 'yan iskan da suka yi abin. Gaskiya abin bai ba. Wataƙila wani ya ce, a'a, ai yanzu shi hikaya ce ta abin da suke yi, su ai suna faɗin maganganun ne suna rawa, don haka hikaya yake yi, don haka har yake kwatanta rawarsu. Wallahi gaskiya ba haka ba ne. Su ai suna faɗin abin da suka yi itikadi ne, su a haukace suke, su a barace suke. Kai kuma kana maimaita wani abu ne wanda yake mai haɗarin gaske, wanda in ba larura ba, ba zai maimaita a bakinka ba. Larurar isar da saƙo yasa ka haddace baitukan, kuma ka sa jama'ar Annabi a gaba kake faɗa musu don ka nuna musu haɗarin waɗancan mutanen. To ya kamata a jikinka mutane su ga cewa wani abu ne mai girma da aka yi wa Allah laifi, kai kuma yanzu kake raddi a kansa. Amma ba kana dariya ba, kana yin nishaɗi, akwai raha, akwai rashin damuwa a ciki a tare da fuskarka, har kana kwatanta rawarsu. Akarmakallahu, Allah gafarta malam, ma'a kullal ihtiram, tare da dukkan girmamawa, ina so in nuna maka akwai gaskiyar lamari, da'awarka ta ɗauki wannan salon guda ɗaya, shine raha da nishaɗi da ba da dariya. Ya kamata a ce wannan ɗin a wasu lokuta ne. Ban ce ka daina ba duka, amma ya kamata a ce wannan ɗin a wasu lokuta ne, amma ba duk inda za ka yi wa'azi. Yanzu abin da kake faɗa gaskiya ne, raddi kake zuwa ga bid'o'i da shirkoki, kowa ya san wannan. Ka yi bincike ka gano dukkan wani abu na 'yan bid'a wanda suke kawo wa sunnar Manzon Allah matsala, suke kawo tauhidi matsala. Gaskiya ne duk abin da kake faɗa, bai kamata a ce faɗin gaskiyar ya zama kullum a salo ɗaya ba. Da'awarka ta zama iri ɗaya da ta ƙala rawi, kullum a abin dariya yake. Wanda zai tafi gurin alƙala rawi yana tafiya da sigar bari ya je ya shawo dariya. To kada da'awarka ta zama haka a kowane lokaci. Wannan ita ce nasihar ɗan ƙaramin almajirinka zuwa gare ka, tare da fatan Allah ya ƙaddara wannan saƙo ya zo gare ka, tare da fatan kuma za ka yi aiki da shi ba tare da la'akari da ni waye ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.